أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها. Bai da abokin tarayya a cikin allantakansa da sarauta. Lokaci mai albarka don gabatar da ibada mai muhimmancin gaske. Wanga ibada abin da muke roƙon Allah shine Ubangiji Allah ya ba mu ikhlasi. Domin duk abin da zaka gabatar na ibada wanda dalilin shi ne Allah zai maka gafara, dalilin gafaran da ka samu rahama Allah ka samu gidan aljanna, in ba saboda Allah ba ne shi zama aikin banza. Kai ibada saboda ibadan kuma Allah ya kama ka, Allah ya kiyaye. Sannan ibada kuma bayan Allah kullum ina Nana ta muku, wallahi in manzo Allah ba shi saka ba aikin banza ne. Duk abin da ya danganci ibada, duk abin da ya danganci shari'a, bayan Allah da manzon Allah ba wanda ke shar'antawa. Shi sa muna roƙon Allah ya tabbatar da mu a bisa sunna da koyarwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Dai daga cikin tabi'un, in nace tabi'un bi ma'ana wa'anda bayan mutuwan manzon Allah ka haife su. Sahabi shine wanda ya rayu ya ga manzon Allah. Duk wanda ya ga manzon Allah, yayi rayuwa da manzon Allah, yayi imani da manzon Allah, ya gaskaka manzancin manzon Allah, ya mutu kan wannan gaskaka wannan, to shi ake ce masa sahabi. Domin akwai wanda ke ganin manzon Allah bai imani da manzon Allah ba sahabi ba ne. Akwai wanda ya ga manzon Allah ya munafunci manzon Allah ba sahabi ba ne. Shine mallakiyan nabi asarahu wa amana bihi wa saddaqa. Yayi rayuwa da manzon Allah, yayi imani da manzon Allah, ya gaskaka, sannan ya ci gaba da rayuwa kan wannan saƙon manzon Allah, ya ci gaba da wannan al'amari har ya mutu, shi ake ce masa sahabi. Tabi'i fa, tabi'i shine wanda yake manzon Allah na mutuwa, muqaddara nan ba ku misali, kamar ranar da aka ce manzon Allah ya mutu, da mutuwan manzon Allah, yaron da aka haife shi bayan mutuwan manzon Allah da awa dai sunan shi tabi'i, wanda ya ga manzon Allah kuma sunan shi sahabi. Kaka bayan Allah, shi wanga Shahr ibn Haushab tabi'i ne. To sunnan kuma manzon Allah yayi bayanin su. Manzon Allah ce khairun nas qarni, khairun nas, mutanen da suka fi kowa alkhairi su ne wanda na yi rayuwa da su, bi ma'ana sahabbai kenan. Sannan manzo Allah ce thumma allazina yalunahum, sannan waɗanda za su zo bayan sahabbai tabi'un kenan, su ne Shahr ibn Haushab. Shahr ibn Haushab ga za ku sha mamaki, dai ne daga cikin almajirai matan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, Ummu Salama. Shi yasa wata rana yana tare da Ummu Salama, Shahr na ba mu labari ya ce qultu li Ummi Salama. Shahr ya ce nace ma Ummu Salama, wace ce Ummu Salama? Matan manzo Allah, matan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sunanta Ummu Salama. Ina jin sunanta sosai Hindu. Wanga bauyan Allah ga bayan Allah, bayan da mijinta Abu Salama ya rasu, manzo Allah ya je jana'iza ya kare, ta yi wani addu'a da ya fito bakin manzo Allah, Allahumma ajirni fi musibati wa akhlif li khairan min. Musiban da ya same ni ga Allah ka taimaka mini ciki, sannan abin da na rasa Allah ka bani fiye ga abin da na rasa. Ta ce na yi wanga addu'a amma mijina Ummu Salama na san ba wanda ya kai shi, don na ji daɗin zama da shi, yana burge ni, yana mutunta ni, ya rufa min asiri, aurenmu abin gani ne, abin sha'awa ne. Shi sa mutuwansa ban san wani miji, wani irin miji zai zo cikin Madina ya fi Abu Salama. Bayan Allah da cikin wanga maganan gafa, ita dai da waɗansu mutane daban suke, tana nan kai saye sai ta ji manzo Allah ya kwankwasa kofanta. Da manzo Allah ya buga ƙofa suka yi sallama, ta ce lafiya? Manzo Allah ya ce na zo neman ki da aure ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kai dai in manzo Allah ya saka abu yi ka yi zaman jira kawai. Ta ce a a a a lalle ga wanda ya fi Abu Salama. Ita da manzo Allah suka tattauna, ƙarshe da aka daura aure. To wanga bauyan Allah ga ta kai ta kawo cikin lamarin sunnin sunna Annabi Muhammad. Kai manzo Allah na girmama Ummu Salama har ya kai al'amarin addini.
Al'amarin sahabbai, manzo Allah ya kai wani lokaci wahayi ya sauko, manzo Allah ya gaya masahabai ku yi kaza, sai suna ganin an cutar da su, mutanen Makka sun cutar da su, sai suka samu damuwa game da mutanen Makka. Manzo Allah na cewa ayi suka yi shiru, manzo Allah na cewa ayi suka yi shiru. Sai manzo Allah ya shigo daki, Ummu Salama ta ce lafiya? Manzo Allah ce sahabbai na ina ganin za a samu matsala. Ta ce lafiya? Ya ce ina zantar da umarni sun shiru. Sai Ummu Salama ta ce ya Rasulullah, ya kai ma'aikin Allah, ya kai mijina, abinda ka sa sun kai kayi. Shi manzo Allah ce ban yi ba tukunna. Ta ce ƙyale suka yi naka. Allahu akbar. Ka Allah ba mu mata masu basira, masu hikima. Manzo Allah ya ce kai Ummu Salama na ji. Manzo Allah na tashi. Manzo Allah ya ce ma mai aski ya zo ya masa aski. Kan mai askin ya fara yi ma manzo Allah aski, sabai sun fara aski. To kaga wannan na nuna maka matsayin wa Ummu Salama. Sai Shahr ibn Haushab ya ce qultu li Ummi Salama, qultu li Ummi Salama Ummul mu'minin, na gaya ma Ummu Salama, na tambaye ta, ya Ummul mu'minin, ya ke Ummu Salama, ina da tambaya da zan miki. Sai ta ce wani tambaya ne Shahar zaka mi? Sai ya ce mata ma kana aktharu du'a'i rasulillahi sallallahu alaihi wasallam idza kana indaki, in manzo Allah na gida wurinki, ke matan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, in yana gida wurinki wani addu'a ya fi? Mun san yana gida yana addu'a na masallaci dai mun sani, in muka ga muka zuwa mun sani, amma yana daki ke da shi kawai wani addu'a ke fita bakinsa. Kun san tabi'ai sun kai sun kawo wurin neman sanin rayuwar manzo Allah. Kun san dai addu'an da manzo Allah ke yi cikin daki wanda ba waje ba, shi matan shi. Sai ta ce gaskiya ne, Annabi Muhammad na addu'a. Wanga kuma ya bar mun kara tabbatar da Allah, mun kara tabbatar da ayan da manzo Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ma mata Annabi Muhammad, wadhkurna ma yutla, wadhkurna ma yutla fi buyutikunna min ayati Allahi wal hikma inna Allah kana latifan khabira. Wadhkurna ma yutla fi buyutikunna min ayati Allah, ya ku mata Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kutuna fa, kutuna ma yutla fi buyutikunna, irin abubuwan da ake karantarwa, abin da ake koyarwa, karatu da ake yi a cikin dakinku, cikin gidajenku. Wahayi na sauka, ayoyin Qur'ani na sauka cikin gidajenku. Ayatillah shine bi ma'anar Qur'an. Shi maluma suka ce wal hikma. In an ce hikma mai ake nufi? Hikma shine sunnan manzo Allah, hadisai. Haushab ya ce ya Ummul mu'minin, ma aktharu du'a'i rasulillahi sallallahu alaihi wasallam idza kana indaki, in manzo Allah na gida wani addu'a yake? Shi ta ce kana aktharu du'aihi ya Haushab, ta ce Haushab in manzo Allah na tare da ni ga addu'an da yake yi, ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik. Ta ce in ni da manzo Allah na daki, in manzo Allah yayi haka, ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik, ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik. Ashe wanga addu'a ɗaki manzo Allah, ɗaki Ummu Salama manzo Allah ke, ɗaki Ummu Salama manzo Allah ke wanga addu'a. Tace ya Haushab, kai tambaya kuwa yana daki na addu'an da yake yi ne, ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik. Bi ma'ana ya manon ga addu'a, ma'ana addu'an shine Allah na cewa, manzo Allah na cewa ya muqallibal qulub, ma'ana ya Allah, ya kai Allah, muqallibal qulub, wanda ke jujjuya zukata, zuciyar mun ga baki ɗaya hannun Allah yake. Ya muqallibal qulub, ya kai mai jujjuya zukata, zuciyar mu gaba da tun daga zamanin Annabi Adam har ranar tashin alkiyama, da kafiran da musulman da wanda muka sani da wanda ba mu sani ba, zuciyar mu duka na hannun Ubangiji. Manzo Allah yana cewa ya muqallibal qulub, ya kai mai jujjuya wannan zukatan nan, ni Annabi Muhammad, thabbit qalbi ala dinik, zuciyata ga abin da nake son Allah ka mini. Kamar Allah na tambayar manzo Allah ne, me kake so? Yace ina son ka tabbatar da shi kan addini, in dage kan bautanka tauhidi, in dage kan sunnan da ka aiko ni da shi. Ya Allah, ni Annabi Muhammad ina roƙonka ya kai Allah subhanahu wa ta'ala, manzancin da ka aiko ni da shinga, da karatun da ka bani ga, da sakonnin ga, zan yi da'awa shekara 23. Ya Allah, ina roƙonka ka san mutu musulmi. Manzo Allah sai Ummu Salama da manzo Allah ke wanga addu'a, sai ta ce ya Rasulullah, Ya kai annabi Muhammad, ma akthar du'a, ma akthar du'aik, ya kai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kana yawan wanga addu'a, ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik. Me yasa kake yawan yin shi? Manzo Allah ya ce, ya umma salamata, ya ke umma salama, innahu laysa adamiyyun illa wa qalbuhu bayna usbu'ayn min asabi'illah, faman sha'a aqama wa man sha'a azaga. Fatala mu'adh, rabbana la tuzigh qulubana, rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana. Yace ya umma salama, kin sa me yasa nake wanga addu'an? Tace a'a. Yace ina son ki gane, innahu laysa adamiyyun, ba wani dan adam tun kan annabi Adam har ƙarshen halittar da za a yi tashin kiyama, illa wa qalbuhu, face zuciyar nan dawo da naka, baina usbu'aini min asabi'illah, yana tsakanin yasu guda biyu daga cikin yasun Allah. Allah na da yasu, yana da yasu. Inda bai da shi manzo Allah bai faɗi. Ya yasun Allah yake, Allah kurin ya sani. Wani ya ce yana da yasu, ba irin yasunka ba. Laisa kamithlihi shay. Yasun na hannun, yana tsakanin, yana zukatan na kan yasu, tsakanin yasu guda biyu na Allah. Yuqallibuha kaifa yasha. Ina muku magana ga Allah na jujuye zuciyar yanda ya ga dama. Yana zuciya zuciyar bayan dama. Ya yake zuciya zuciyar, ga kafirci, ga imani, ga biyayya, ga sabo, ga sunna, ga bid'a. Ana haka in Allah ya ga dama ya mai da kai kafiri, ya ga dama ya mai da kai mumini, ya ga dama ya mai da kai dan bid'a, ya ga dama ya mai da kai Ahlus sunna.
Allahu Akbar.
Ba kai ba ne ya ga dama. Shi ce ya Ummu Salama, yana haka ne, yana abin da ya ga dama. Allah ya haka ya jefa ka kafiri. Ce kage Fir'auna Allah ya jefa shi kafiri. Annabi Muhammad mumini ba annabin ƙarshe, Annabi Musa ba annabi, Fir'auna dan iska, Karuna dan iska, wa haka. Shi yasa ni da ku duka yanzu baki ɗaya abin da manzo Allah ke so mu gane ne, zukatanmu na hannun Allah. Wallahi in ya ga dama ya mai da kai arni ba dabara. In ya ga dama ya mai da kai musulmi mumini ba wani dabaran da zai fi da kai kai. Shi ya ce shi yasa nake wanga addu'a. Bayan Allah, annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kan aka manzo Allah na ga masahabai, yati ala nasi zamanun, yati ala nasi zamanun as-sabiru fihim ala dinihi kalqabid ala al-jamri. Manzo Allah ce zamani ya zo, yati ala nasi zamanun. Manzo Allah na ga masahabai, ya ku sahabbai ina so ku gane zamani ya kawo kai, as-sabiru ala dini ko kuma al-qabidu ala dini. Akwai riwaya as-sabiru ala dini, wanda zai haƙuri kan addininsa, ko kuma wanda zai riƙa sunna, kalqabidu ala al-jamr. Duk wanda ya ce ni Ahlus sunna ne, kaman ka riƙa garwashi ne. Ahlus sunna manzo ce kun ga addini da na zo da shinga, dawon da na zo da shi ga alkitabu sunna da na zo da shi cikin shekara 23 ga zamani ya kai, na zo muku da sunna, na zo muku da tafiyan annabi, na zo muku da shari'an Ubangiji Allah subhanahu wataala, da kawo shari'a daban-daban, na kawo sallah, na kawo azumi, na kawo zakka, na kawo mata su sa ijabi, na gwada yadda mata maza da su sa tufafinsu, na ce ayi nafila kaza, na ce ayi kaza, na ce ayi kaza. Manzo Allah ce zamani ya zo ya kai, duk wanda zai riƙa sunna na kaman garwashi ne, mutane ba su so sunnan, na ba mutane haushi. Kamar misali bayan Allah, misali zan baku. Ka san manzo Allah ya hana jagorancin mace ko? Yanzu ka fara faɗi shana jin haushi, yana da na mace, to me yake samunta? Allah ya halice ta, mun aiko manzo Allah ya ce ba ta shugabancin na ruwanki. Manzo Allah ya ce yati ala nasi zaman, zamani ya zo ya kai, as-sabir ala dini, al-qabid ala dini, dan sunna Ahlus sunna wal jamaa. Duk wanda ke riƙe da sunna, wanda ce ni Ahlus sunna ne, manzo Allah ce kun sha wahala in ka kiya kar ka sunna kaman ka riƙa garwashi ne. Kuma abin da ke da ban tsoro ne ya ku bayan Allah, she kaga da ka fara bayanin sunna, hatta wayanda ke dawon Ahlus sunna su ke kin wannan bayanin. Yanzu kun ga da masalan da ke tafiya, al'amarin da ke tafiya yanzu aka tafiyan sunna, in baka yi hankali ba za ka zama dan bid'a. Malumma sun rikice, dattawa sun rikice, jagorori sun rikice, samari sun rikice, matan Ahlus sunna gaba ɗaya. Wallahi yanzu haka in mace ta ce maka ita Ahlus sunna ne, kai duba baka ga in dai zaka gane ta da Ahlus sunna ne, baka gane ta da Ahlus sunna, sai ta buɗe baki.
Domin rayuwanta da shirinta tun farko a ƙarshe ya saba ma sunna. Gidanta ba alaman sunna. Mutum da ya zo yana tafiya, shi ya buɗe baki ya ce maka shi Ahlus sunna ne. Kowa ya rikice, komai na iya faruwa. Muna cikin mutane wanda yake kafiran na kafirci, mushrikai na shirka, yan bid'a na kankantara da bid'a. Muna cikin zamani wanda yake yan bid'a na jiji da kansu. Yanzu zan muku wani bayani ku gane. Duba yanda yan bid'a suka riki bid'a, suke taka, suke jijji da kai da bid'a, yanda suke soyayyen bid'an su yana tare tafiyan Ahlus sunna wal jama'a. Ya ga dan Ahlus sunna in ya gansu ma yana jin kunyan bayyana sunna. Malami na son yayi fama, yayi bayani, yayi gyaran huska don bid'a yayi dariya. Muna tsoron su. Kaga malamin sunna, malamin sunna mai ilimi, Allah ya bashi ilimi, malamin sunna wanda Ubangiji Allah ya bashi ilimi kyauta, ya bashi Qur'ani kyauta, ya bashi hadisi kyauta, sannan Allah ya bashi kyautan sunna, yana shakkan ɗan bid'a. Yana fama, jagororinmu na fama ya da su yi ɗan bid'a su ji daɗi. Yanzu ba ta ku ake ba fawo, kowa na faman ya biya ma ɗan bid'a bukatarsu. Kowane malami ya mount kan mimbari, kowane malami ya kama karatu zai yi, yana son yayi karatun ya kare yan bid'a su ji daɗi shi. Allah da manzo Allah da Ahlus sunna fa ba ruwan shi. Shi sabai Allah zamani ya zo ya kai karatun da yayi maimanci shine athabat ala din, dagewa kan wanga addini. In ka tashi da safe in ba wanga addu'an ba, ka wayi gari ba sunna, ka wayi gari ba sunna. Addinin ga da kuke gani ga ba zama Ahlus sunna ba, ba ka wayi gari ka fahimci Allah, ka fahimci sunna, ka ce ni ne Ahlus sunnati wal jama'a akan tafiyan magabatan farko, ba faɗi ba, ba ganewa ba, dagewa kai, dagewa kai. In ba kashe mutum ya sulbe. Abin da ya bani sauro, wani ya ce me yasa Anas ke wanga magana? Abin da ya bani sauro, wani Alaramma da muka sani, babban Alaramma, yana yi ma wani babban malami karatu, an wayi gari yana zaune wurin maulidi. Wallahi yana zaune, me ya kai shi? Yana zaune wurin maulidi. Alaramma ya haddace Qur'ani kakaf, in ka faɗi nan ya jawo, ka ja nan ya jawo, nan ya ajiye, nan ya ajiye. Malam kai bayan Allah ba wannan ba kuma ya fahimci karatun, ya fahimci Qur'ani, ya fahimci sunna, har yana bayani, ya tashi yana zaune wurin yan bid'a, yana zaune wurin maulidi, ana zaune ana maulidi da shi. Ya'ti 'ala nasi zaman. Shi sa manzo Allah ke addu'an nan, ya muqallibal qulub, ya kai mai jujjuya zukata, thabbit qalbi ala dinik. Kan haka Ubangiji Allah shi yasa Allah ya kawo misalai cikin Qur'ani na annabawa, ya bar mu gane kun ga annabawan ga da Allah ya aiko su ba zallan annabtaka ba ne fa, ba zallan manzantaka ba ne fa, shan da suka dage ba ƙaramin dagewa ba. Tafiyan addinin ga ina son ku gane, in ba ku dage ba sunna bai kai ko ina. Dagewa, in na ce dagewa, ba ruwanka da mutanen gari, ba ruwanka da burge mutane, ba ruwanka da abin da jama'a ke kai, she abin da Allah da manzon Allah ke kai. In ba haka ba bai yi bayan Allah. Da dage wannan addini ya kai inda ya kai. Kuna jin Allah na muna labarin Annabi Ibrahim. Allah ya aiko annabawa, ya muna bayanin annabawa daidai 18 a cikin suratul an'am. Da Allah ya kare bayaninsu, shi Allah ya ce ula'ika alladhina hadallah fabihudahu muqtadi. Allah ya ce kun ga wanga annabawan nan, ula'ika alladhina hadallah, su ne wanda Allah ya dibya su kan shirya, ya dibya su kan daidai. Duniya ba masu daidai kamar annabawa, ba wanda suka san Allah kama annabawa, ba wanda suke kamata kama annabawa. Sai Allah ya kawo bayanin Annabi Ibrahim, ya ce da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, manzo Allah, kaga addini da na aiko ka da shinga, wallahi in baka yi hankali ba sai wa'in ga mushrikai sun barka sulbe. Eh, sun bi ka da zafi, su bi ka da cin mutunci, su bi ka da yanda za su yi su fidda kai, in ka kiya su bi ka kuma da lallashi. Duk da shi ya kai Annabi Muhammad, ina son ka dage. Annabi Ibrahim ya ku bayan Allah, lokacin da Annabi Ibrahim ya fara dawa shi kadai ne, bai da wani ma mutane da ke bin bayansa, bai da wani ƙungiya, bai da alarammomi, ba kowa. Kai baban shi ma ba shi bayan shi, umman ba shi, ba kowa, shi kadai. Aka tara mutane, sarki ya tara mutane lafiya. Annabi Ibrahim ya yi dawa. Dawan da yayi dama manzo Allah ya ce man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadi, fa in lam yastati' fa bi Fa bi lisani, fa in lam yastati fa bi qalbi. In kaga abin da bai yi ba, an kana da ƙarfi, kana da iko, doki hannunka ka gyara. Shi sa sun je idi, ga alloli daban-daban, ga babban Allah, ga saka-saki, ga Allah kaza, ga mai Allah mai kawo ruwa, ga Allah ana neman haifuwa, ga Allah kaza, ga Allah kaza, suna ta ana ta saba ma Allah, yi ma Allah kishiyoyi. Abin na damun Ibrahim. Ya kamata in ana taba Allah yana damun ka, in ana yi ma Allah kishiyoyi yana damun ki, in ana yi ma Allah abin da bai dace ba. Kun ga yan bid'an ga da su yi maulidi ya kamata ya ta damun ku, saboda suna sabon Allah, suna mun zalla rashin kunya. Abin na damu Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim wa'azi ya ga ba wanga ba wa'azi ba ne, ni na yi, ni ba zallan wa'azi ba ne, na yi maganin su. Da aje idi, baban shi ya ce tashi mu je idi. Yace inni saqim. Yace baba ni ban da lafiya, ban yawa idi. Yace ni ban da lafiya. To ya sa? Yace baba ku ne ku je, ni ban da lafiya. Kun san idi bayan gari ake zuwa. Suka fita suka je idi. Da suka je idin, dama yana da wani babban muhamma, babban guduma. Da suka fita ya duba kowa ya wase gari ba kowa, shi je buɗe ƙofa inda gumakan suke. Gashi nan babban holu ne, babban falo, ga babban turu, ga wane ne, duka suna sassaye. Annabi Ibrahim ya duba su ya ce kai, kun ga aka mai da ku Allah, to yau ni zai maganin ku. Malam ya shiga, kana ce tararara, da ya buga pop, in ya kwangware shi tun kai shi rusa shi kasa. Haka yake ta buga pop, shi kwanta, pop ya kwanta, yana yi ma Allah aiki. Allah na kallon Ibrahim, yana jin daɗin Ibrahim. Haka ke so. Shi yasa Allah ce inna Ibrahima kana umma qanitan lillahi hanifan wa lam yakun minal mushrikin.
Allahu Akbar.
Aikin nan Ibrahim yake nan, ba munafunci yayi ba. Eh wallahi uslubi ba iya dawa ba, don ba iya dawa ba shi yasa mutanen gaba su gane gaskiya. Wato duk kafiran jiya da ba su yi musulunci ba, annabawan ba su iya dawa ba kenan. Kai wato munafuncin malami malumman mu zamanin gama bai da ban sha'awa. Wallahi karuwanci ma fi shi ban sha'awa. Munafunci karara. In ka ce rashin iya magana ya bar bayi musulunci ba, ko ai an yi kafirai zamanin annabawa, wato annabawan ba su yi magana ba kenan. Mana mafhumin kenan, mana magana kenan. Annabi Ibrahim bai iya magana ba. Annabi Nuhu in an tara mutanensa 100, kusan 90% duka kafirai ne. Bai wazi ba, ba usulubi. Maluma usulubi ku zo ku duba muna wazin annabi Nuhu, ya so ku analyze muna, don ku ne gwanaye. Kun zama muna kan jamau, kun zama muna kan jamau, kun zama muna damuwa. Mu koma kan Ibrahim. Ya ta rusa su, kana jin tararararara tararararara, ya ta rusa su, ya rusa su. Malam barin gaya muku ba taimako, shi kade ya buga tun farko har ƙarshe. Sannan ya zo wurin babban, ga babban sai shi babban na kallon su, an yi su duka ne haka, shi babban yana kallon su. Zai buga babban, shi ya tuna ya kamata ya bar evidence, ya kamata ya bar dalili, hujja da zai magana da shi. Zai buga shi ya ce a'a, kai rikamin wanga guduman, rikamin Muhammad, kai ban bugunka, na komo kanka. Annabi Ibrahim na gida aka kira shi ya zo. An rusa gumakan duka. Kaji mutane sun zo sun iske ga alloli duka sun tarwase, sun zama gari, har suna kuka. Ya Allah zai mutu. Shi sa ku gode da Allah da ya yi ku musulmai.
Allahu Akbar.
Wallahi ya Allah zai mutu. Ya mutum zai buga Allah ya kashe. Wani ya Allah. Akwai wanda ya ce ya Rasulallah, ya Muhammad, ya ce da mutane sai ya ce na ransa da Allah, da Allah na nan la ramaituhu bi sami haza, da she na fidda kwari da baka na halbi Allah. Yana sai ya faɗi, yana faɗi, Allah ya ce aradu, she sama yayi tarararara, aradun ta sauko ta zo ta sami ta raba shi biyu ta kona shi. Fadi kurum, balle hawa ka doki Muhammad zaka bi Allah. Fadi yayi, Allah ya tarwasa shi. Aka kira Annabi Ibrahim shi kade. Kaga nan ne kai baka iyawa, kai baka iyawa. Samarin sunna baka samu kanka cikin wanga hali ba, kuma har ai tashin kiyama baka samun kanka cikin wanga halin. Shi kade ga sarki ba sarki bayansa. Nan maluman sunna na neman sarakai na bayansu, suna neman gwamnati na bayansu, suna neman jama'an kuma shi na bayansu, mutanen kuma shi da sarakan kuma shi, me za su baka? Me za su baka? Wanda kowanne mutuwansu ya zo bai ya sare. Ko gwada mana sarkin da mutuwa ya kai kanshi kuma shi yake zuwa.
Ku gwada muna. Akwai sarkin da mutuwa ya kai kanshi bai mutu ba? Akwai wani dattijan kuma shinga da mutuwa ya kai kanshi bai mutu ba? Kai zan tambaye ku, akwai wanda ke bayan su za a kashe shi, mala'ikan mutuwa zai kashe shi, sarki zo ya tare? Wanda su da kansu ba su sare ma kansu wani abu, su da su tare maka wani abu. Kuma in akwai alkhairi ba su baka, sun ba kansu. Shi yasa ka bi da su, ka shiga kabari, kabari yayi zafi kanka. Annabi Ibrahim ba baban shi bayan shi, ba sarakai bayan shi, ba dattawa bayan shi, ba samari bayan shi, ba yan Facebook duka bayan shi. Shi kare yana saye. Suka ce ya Ibrahim, a anta fa'alta hadha bi alihatina? Ya ku samari ku duba yanda sama irin ku samari lokacin abin da yayi. Suka ce kai wannan abin mun samu labari kai ke aibata su, domin wato sai suka ce sami'na fatan yadhkuruhum, yadhkuruhum bi ma'ana yu'ibuhum. In ya zauna base sai ce kai wanga wai kuke bauta, an bai komi, wannan bai komi, watan ya yi hakowa ya gane bai son su. Shi yasa da aka waƙa iske sun kwanta ba kowa ba ne shine. Shi aka ce Ibrahim, a anta fa'alta hadha bi alihatina ya Ibrahim? Ibrahim, mun samu labari kai ke aibata su, kai ka rusa su. Annabi Ibrahim ya ce kai wanga tambayan yayi daidai, domin ana yi maka wani tambaya kaman kai tambayan nan kaman kyauta ka maka. Shi ce la, qala bal fa'alahu kabiruhum hadha. Ina ganin sarki da dattawa da manyan gari tambayan gaba ni ka ku tambaya ba, ni da kuka zo ba ni wurin, kun zo kun iske su dukansu sun rushe kuma babban na tsaye. Me kake nufi? Yace bal fa'alahu kabiruhum hadha, babban sunga shi yayi don ga hamman nan na rataye da shi kuma hamman yayi kura.
Allahu Akbar.
Amma in mutum yayi mugun aiki aka tambaye shi bai faɗi. Kole kai sata, kai ka ci kuɗin nan, kai zina, ka faɗi. A can mutum yayi mugun aiki bai faɗi. Shi yasa sunna ai kun ce alloli ne, suka ce eh, ya ce ku tambaye su to. Fas'aluhum in kanu yantiqun. Ai kun ce alloli ne, suna yi su baku, suna yi su bar ayi ruwa, suna yi su tare, to ku tambaye su mana, ku tambaye su suna magana. Shi ga su saye. Sai sarki ya aje kan shi kasa, ya ce Ibrahim, kai tun da ka tashi ka taba ganin su yi magana? Laqad alimta ma haulai ko yantiqun, ma haulai, ka sani wasu magana ba Ibrahim, mu da kai ke garin gai ba su magana ba. Shi ce to abin na da ban mamaki, sarki kaman kai da baba da dukkan kunga kuna bautan abin da bai cutarwa ballantana ya amfanar.
Allahu Akbar.
Kai sarki wallahi kun bani kunya, uffin lakum, tir tir, dawa ke nafa dawa. Ba wai kaman 20 against 90, 20 against 80 ko 10 against 80, ah, 99.9 against 1, against 1. Ko ba yi komi ba ma, amma a gan kun dai bid'a kuna wurin, dai addu'a bakwai kuna wurin, dai addu'a kana kaza kuna wurin, ba muku komi ba, ba wanda ya jawo ka, ba wanda zai zage ka, ba wanda zai maka komi, amma kana wurin. Ga Ibrahim inda maganan da yake yi ne yayi mutu, inda yake sayin da maganan yayi me, yayi mutu. Wani ma malamin ya ji an kama shi, sai sake magana, sai sake magana. A ga Ibrahim inda yake sayin na yayi me, yayi mutu, kuma yana direct, yana magana direct da sarki. Sarkin nan Namrud, duniya duka na ƙarƙashin kafansa. Ibrahim ya ce sarki ka bani mamaki, da sarautan kanga, da girman kanga, da basiran kanga, da kankantaran kanga duka kana bautan turun da bai amfanarwa balantana ya cutar. Tir! Shi suka ji kunya. Shi shaidan ya ce za ku bar yaro kankani ga muku rashin kunya, ku kashe shi. Sarki ce Ibrahim, wato rashin kunya za ka yi ko? To ka san wani ne ne. Shi aka kunna wuta malam. Da aka kunna wuta, an ce mutanen garin duka duk wani kafiri shan da ya taimaka aka hasa wannan wutan. Hatta ma kulba da kuke, kun san kulba, wani mai kai hakan gannan yana girgiza kai, kulba shi ma shi ya zo ya fura wutan wani. Wutan ya ce har mutum in ka kusa da wutan ma konewa za ka yi. Za a jefa Annabi Ibrahim cikin ga wutan, Annabi Ibrahim ya daki.
Yana sai zan tambaye ku ni da ku da malumman Ahlus sunna wal jama'a, malumman suna da kuke compromising nan. Don Allah, situation da Ibrahim ya samu kan shinga, wani malami ya samu kanshi ciki? Akwai shi. Limami mu na Ghana ya samu kanshi konnan, limami mu na gari gari sun samu kansu, limaman masallaci, samarin sunna, akwai wanda aka taba cewa ga wuta, ga wuta, in baka bi kafirci ba an saka wuta, an taba yi. Amma ni Ibrahim yana sai wurin nan, kaga inda wani usulubi ne ya ce to ba damuwa, tunda za kona ni ne bari sa in canza usulubi. Yana saye suka ce mun kona, kai ce duk abin da za ku yi ku yi. Wanga dage wanga kurun. Ubangiji Allah na ba mu labari ya ce qalu harriquhu wansuru alihatakum in kuntum fa'ilin. Sai Allah ce da suka jefa shi, za su jefa shi cikin wutan nan, bai ce masarki ku yi hankuri ko mu duba mu yi gyara ba, abin da ya ce ne hasbiyallahu wa ni'mal wakil. Ya ce Allah kai kade, saboda kai na samu kaina cikin wanga hali, kan haka Allah banda wanda ya ishe ni, wanda dai isan min cikin halin da na shiga ga she kai, madalla da abin dogaro. Da Allah ya ji wannan, shi Allah ce da Annabi Muhammad da aka kunna wutan she muka ce qulna ya naru kuni kuni bardan wa salaman ala Ibrahim وأرادوا به كيدا فجعلناهم الأخسرين. الله ce ya naru, ya ke wutanmu, za kona Annabi Ibrahim, kan aka ina ni Ubangiji Allah ina commanding ki, ke wuta ne, ke mai zafi ne, amma ina son ki juya sanyi, sanyi kuma mai aminci. Bawa mu Annabi Ibrahim na zuwa. Annabi Ibrahim da aka jefa shi ya shiga cikin wannan wutan nan, yana ba da labari ya ce rayuwarsa bai taba jin daɗi kamar shiga cikin wannan wutan. Athabatu ala dini. Duba, sunna bai cin nasara, sunna bai kai inda ya kai, zai bai zuwa gaba, bai samun development. She kun dage, sha Allah da ki dagewanku ne ɗaukaka sunna. In kun munafunci sunna mai saura? Kana jin da su Malam Adam Baba da su Sheikh Abdul Samad da sauran maluman ba su dage mun kan da muka kanga. Duk wanda suka yi fama, Adam Baba an kona motan shi nan gafa. Malam Abdul Samad fa zagi shake yana ce mai papa papa jato, ana cin mutuncin su. Su Sheikh Tawfikin ga malam ana ga Alhaji Bature bai rasu ba, sha ce sofo shege Bature dan banza, nan ga ake zagi. Suka dage ga inda muka kai. Sunna ya zo hannunku free, kuna sallama shi balash balash. Me kuma shi an kashe shi kan sunna. Malam Yusuf an kashe shi kan sunna daga can Tafo. Baba Idrisu daga Wanci da aka da yan darika suka daddake shi, kwanyan shi da za mu bisa shi ne muka sa cikin leda, ga kwanyan nan ga Baba Idrisu nan. In ba dage ba sunna bai zuwa ko ina. Duba bai yi wa ayi tafiyan sunna smooth fa. Maluma da ke ga muku akwai yanda za yi smooth nan, kariya suke yi. No smoothness road for Ahlus sunna wal jama'a.
Allahu Akbar.
Bai zuwa haka nan. She kun an buga, kun buga, kun dage, shi Allah ya doki dagewanku ya ɗaukaka tafiya addini. Ba wanda zai muku, ku da kanku za ku yi makanku. Amma wai a nemi yadda za a collaborate. No collaboration. Shi dan bid'a, shi ya kama Shehu Tijani, kai kama manzo Allah, ya za a collaborate? Akwai collaboration. Ya kama Shehu ya ce in ya sai Allah, kai kuma ka ce wa ilahukum ilahu wa ya collaborate? Eh, ga su a talili a taga zuti, kana jin maganganun da yake yi. Wai wani ya zo wurin Sheikh Ibrahim, Sheikh Tijani, shi ce wallahi Sheikh Tijani na zo wurinka ne, amma gabanin zo wurinka zunubai sun yawa, shi yasa yanzu ya zan yi? Don Allah ko ku cikin masallacin ga wani zo ya ce maka zunuban shi sun yawa, me za ka gaya mai? فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. Wani ya ce zunubai sun yi yawa, istighfari ko baka ba? Wai shi shauti ne kaka damu da zunuban. Daga yau zan gaya maka, kaka yadda tun daga yau da ka bi ni ka yi awa guda ba tunani na kake yi ba. Eh, a taga zuti ya faɗi. Eh, tamal matu ko ya sunan shi? Sunan shi kenan. A taga zuti. To don Allah zan tambaye ku, me wanga da ahli sunna mu daidai? Yanzu mu mun kama salati Ibrahimiyya, shai kuma sun ce salatul fati, mu daidai? Ku taimaka kanku munafunci. Wanda ya ce manzo Allah shine zatin Allah, da mu ahli sunna da muka ce Allah shine Allah, mu daidai? Mu daidai. Wai kana son da kai wani aure ko da kai ka taro ka kawo shi, munafunci.
Munafinci kanka. Mu ba mu yi. Ba mu daidai, duba bai yiwa fa. Bada bainana wa bainakum al'adawa wal baghdha'u abadan har ila yaushe, hatta tu'minu billahi wahda. Wanga labarin kakan manzo Allah kenan, Annabi Ibrahim. Shai labari ya kai kan Annabi Muhammad. Aka buga, aka buga manzo Allah fa ba wani malamin sunnan Ganan ga da na Najeriya da na Niger da Afirka duk baki da mai iya magana, mai jawo ayoyin Qur'ani, mai bayanai, mai zalaka. Kaga wani malami yana son yayi zalaka na banza da ya kai manzon Allah. Manzon Allah da yayi magana ya kare, kafir ya ce kai ka akwai ya magana. Ba mai tausayi, mai jin kai, wanda yake kiran ma yana tausayin shi fiye da mai shi da kanshi. Shi yasa Allah ce laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum. In baka da lafiya, manzo Allah na jin zafi. Kai nan wake wane bai da lafiya ya hana ka kwana? Da Allah wane ne cikin ku dan wanka bai da lafiya ya hana ka kwana? Wani ko dan shi bai da lafiya ya kwana. Shekaran jiya Malali ya rasu, ina ga ma dan wa guda, ina ce mai yan boga, na ce yan boga na ga kana cewa, ya ce ba da yunwa nake ji. Ya tausaya mai, amma tausayin bai hana shi ne ya hana shi abinci, kuma yana da gaskiya. Ya mutu ni ma mutu. Ya mutu mai addu'a ni man ci gaba da rayuwa ko dai. To amma manzo Allah in abu ya same mu yana jin zafi fiye ga mu. Insha Allah ce ma'anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Allah ya tambaye shi me kake so, ya ce ina so umma na duka shiga aljanna. Allah ya ce a ba haka zai ba, ba haka zai ba. Wanda muna shiga gidan aljanna yana jin daɗi. Dai saya fa yana ku shiga, ku shiga, ku shiga, ya je ya debo wannan ya wuce da su, ya debo wannan ya wuce da su. Manzon Allah Annabi Muhammad ya kawo abu fa su ce wai ga nasu su ga iya da'awa, zalaka, magana mai daɗi. Wa mu ba mu da magana mai daɗi, to ba ni ba komi, ni ba kowa. Manzo Allah ran da ya fara wa'azi ya ce ya Quraish, Allah ya ce kaza, Allah ya ce kaza, Allah bai zagi baban kowa ba, bai ce ma kowa kowa ya wara ba. Yana sauka she baban shi ya tambaye shi, kanin baban shi, yayin baban shi ya tambaye shi, Muhammadu wanga magana she yasa ka tara mu, don Allah magana an zagi wani. Shi wanzan Allah ce abin da na tara ku kenan. Shi ya ce to Allah ya tsine maka. Shi sa ba batun magana ba ne, shirye me shirya Allah ya shirye da shi, wanda bai shirya kuma wallahi ba dabaran da zai shirye da shi. Manzo Allah yayi wazi, ya zo ya kai wani lokaci yana sallah, sallah fa ba wazi ba, ai wai wazi ke kawo rigima, to sallah yake yi. Aka ɗauko kayan kazantar rakumi aka dora kan shi. Wani rana ma Abu Jahl ya doki babban dutse za shi rabka masa, Jibril ya zo shiga tsakaninsu. Sabon manzo Allah aka cutar da su, sun yi da ƙarfi. Shi yasa malum Ahlus sunna, samarin Ahlus sunna, in an bi ku da ƙarfi bai sha fara bin ku da lallashi. Shekaran jefa in ba renin Ahlus sunna ba, wai don ba kawo gawa wani masallaci an sallah ba har ana wa tuhuman ku da shi. Da an ya muna ga magana, kun rena kanku kun ba su ne. Masallacin da ake bid'a wurin, masallacin da sun yarda da Shehu Ibrahim da Shehu Tijani, masallacin da sun yarda da Salatul Fati, kai na magana zuwa wurin. Me ya ka ɗauki wurin? Me ya ka ɗauki? Har wani ahli sunna ma na son yayi bayani su gamsu, su gamsu, su mu je kan dai.
Allahu Akbar.
Kaka gamsar da kowa, in kai bayani ya kiyaye mutu. Amma ana fama gamsar da su, shiga cikin su shike tasirin nan. Kun ga alaramman da ya je ya zauna cikin sunna, in kana shiga cikin su ƙarshe kai maulidi. Shi yasa nake gaya tun alaramman ga bai je wurin ba fa, ina jin kamar sati biyu ko wata guda ina ce muku batun maulidin gan ba mu yi hankali ba, shi wani malami ya je maulidi. Da suka yi bai yi ba sai suka fara lallashi, suka zo an buga an buga bai yi, manzala ya kiya, ana mutuwa manzala ya kiya, ana duka manzala ya kiya. Shi rana dai Abu Jahl ya ce a yi meeting, ya tara mutane aka taru an cika. Wa ya kira meeting ga Abu Jahl ya ce ni na kira. Lafiya ya ce saboda Muhammadu na kira meeting ga. Yasa malamin sunna duk ya kamata yan bid'a su ta meeting kanka. In ba su meeting kanka kai ba malamin sunna ba ne.
Allahu Akbar.
Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه يغفر لكم إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. اللهم صل وسلم على نبينا محمد. An yi magana ya kiya. Sha Abu Jahl ya tara su ya ce jama'a, ni yanda nake ganin Muhammadun gafa yanzu abin bai yi kaji in Abu Jahl zai wanga magana kasa abin ya kai ya kawo. Shi suka ce lafiya, ya ce ba mu nemi mai fasaha mai iya magana ya ce lallashi Muhammadu, fitinan ya yawa ƙwarai. Abu Jahl suka duba cikin su suka ce ya mu duba wanda ya san boka, ya san shi'rul arabi, sannan ya san kuma sihiri, ya san sihiri, ya san boka, ya san waƙa, ya san yadda ake magana. Domin Muhammadu yanda yake nan wani zai je zauna gaban shi ya kamata samu gwani. Shi aka duba kowa bai iyawa. Abu Jahl fa ya ce ni ya kun san ni. Aka duba aka duba wa za su bi Utba ibn Abi Rabi'a. Suka ce Utba kai mutumin ka ne kuma ka iya magana, kuma cikin mun gaba ki da kafin mu duka iya magana, je wurin Muhammadu ya so ka yi magana da shi. Lafiya ya ce je ka lallashe shi. Yanzu mun ga da lallashi ne, ka san ka lallashe shi mu samu kanshi ya dawo rakiyar tauhidi ne ya so mu yi tafiya. Shi Utba ya zo, salamu alaikum, ya gaida manzo Allah sallaman gargajiya ba na don shi wanga dan iska ne bai sani ba. Utba ya gaida manzo Allah gaisuwan gargajiya. Ya ce Muhammadu mu da kai duka guda ne. Kuma da zai kira shi ya ce yabna akhi, ya ce dan wana kai dan mu ne, ki ka fitine mu yau ka ce kaza, ka raba tsakanin maza da mata, ka rena manya, ka wawantar da hankali, duka ba na zo fada ba ne, amma abin da kai nake koro maka. Suka ce da ba wanda ya kawo ma mutane shi abin kunya kaman kai, yanzu ka bar ma muna jin kunya, labarin ka ya wasu ko ina, ka gagari mutane. To yau ba na zo rigima ba ne. Shi ce zan maka tambaya. Ya ce kai da Abdallah, babanka Abdallah, kai da shi waifo ne? Shi manzo Allah ya shiru. Shi ce zan tambaye ka, Abdul Muttalib wanda ya haifi Abdallah, wanda ya haifi Abdallah, kai da shi waifo ne? Kaga dan in kana karanta tarihin ga yan darika ba su da bambanci kamar da su. Shekaji kakanka ma na ciki, mu da babanka ne. To Utba ya iri.
Allahu Akbar.
Ku yana muku kuna da wayo, aikin ku irin aikin mushrikan jiya ne. She manzo Allah na son ya ji lafiya. She ce Muhammadu yanzu kana ta damun mu, kana ta damun mu, kana cewa wai mu kafirai muna bautar Lata da Uzza, kana damun mu saboda bautar Lata da Uzza. Zan tambaye ka, kai da Abdullah waifu wani babanka Abdullah, in baka san shi mu mun san babanka, baban babanka Abdul Muttalib, shi ma kai da shi waifu wani. Tambaya nake maka, ga yamin kafi su ko sun fika? She ce in sun fika wallahi sun bautata malata da Uzza. To sun bautata malata da Uzza. Abdallah da ya haifi kama ya bautata malata da Uzza. Shaga ana ce ma don suna baban kama yayi da riƙa don shi ne. Ina bin babana ne ko ina bin Allah ne?
Allahu Akbar.
Ba ku da hujja shewawanci. In babana yayi da riƙa kun taba ganin naka bisa shi da baban shi cikin rami? To ai kai kana son babanka ko ran da ya mutu bar mu bisa ka cikin ramin da shi kar ka shi kuti. In baban in ɗan dan darika guda baban shi ya mutu muka kai tafu, in da mu sa shi sananin girmama shi, shiga cikin ramin kuti. Nan nema shiga. Wallahi sai in da mu sa shi sai ya yi fada duwa, sai ya kashe wani wurin ƙwace kanshi ma. Sai suka tambaye manzo Allah, kai da Abdullah waye fi wani? Manzo Allah ya ƙyale. Kai da Abdul Muttalib waye fi wani? Manzo Allah ya ƙyale. Sai suka ce to za mu gaya maka kaji, su ma sun bautata malata da Uzza amma sun fika. In ma mu kana aibata mu to su ma sun yi wani. Manzo Allah ya ƙyale su. Sai ce to amma ba wanne kawo ni ba, abin da nake so da kai ne, in kunta innama turidu bima jita bihi min hadha al-amri malan jama'na laka min amwalina hatta takuna aktharana mala. Mun yi meeting mu duka mun dace, in abin da ka zo da shi ga ka rikitar da mu da'awan tauhidin ga, in ka zo don neman kuɗi ne, Eh, mun dace yanzu dukkan mu za mu tara kuɗin bajetin mu da abin da muka tara maka, zinariya da azurfa duk baki mu baka, ba mu bar baka she mun tabbatar kafi kowa kuɗi so miliyon. Ce sa Muhammadu kuɗi manzo Allah ya ƙyale shi. In mushriki dan bid'a na magana, bar girgiza kanka, alaman wauta ne. Kun gane? Ko kuma ka je da ka kai da wani kuna deliberation, ko kai za ka sai wasu matsayin wasu al'umma shugaba, ka bar bari in ɓangare suna magana kan wauta ne. Wanga na baka ne kyauta don wayansu tun in ka sa su gaba, kai da kaga yadda zai da jikin shi an gama da ku. Shi yasa akwai su jagorori mu da yan bid'a muka gamu bai kamata su yi magana da su ba. Wani wani ya ga police ya ce ya a'a, ba da straight face yana magana, manzo Allah ya ƙyale shi. Shi ce manzo Allah in kuma in kunta turidu bihi sharafan sawadnaka alaina hatta la naqta amran dunak, wa in kunta turidu bihi mulkan mallaknaka. In kuma ba kuɗi kake so ba, dan na kai shiru, in ba kuɗi kake so ba, in kana neman shugabanci ne, yanzu mun nada ka mu kai ka wani masayi, ba mu iya mu zantar da wani abu she kai manzo Allah ka ce mu yi. Shi yasa in sarauta ne an dace kuma a baga su Abu Jahl duka na ciki nake zuwa maka don ga magana. She kuma ce sannan kuma an ce in gaya maka, in baka da lafiya ne ko wani aljani ke damunka ko wani hauka, to mun dace mun je mu samu malami mai rukiya ya zo ya maka rukiya ka samu lafiya. Shi sa abin da ya kawo ni kenan. Shi manzo Allah ya ce ya Abal Walid a farakta? Ka gama? Ya ce na gama. Shi ya ce buɗe kunni ka jinawa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ce ko ce shi ce ta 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 dama abin da ya kawo ni kenan. Mun san muka zauna da kai an samu abin mutane da yawa ne wasu gane. Yace kai da ji. Bismillahir rahmanir rahim.
Allahu akbar.
Hamim. Tanzilun minar rahmanir rahim. كتاب فصلت آياته قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. بشيرا ونذيرا فأعرض أكثرهم فهم لا يسمعون. وقالوا قلوبنا في أكنة مما تدعونا إليه وفي آذاننا وقر ومن بيننا وبينك حجاب فاعمل إننا عاملون.
Allahu Akbar.
قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فاستقيموا إليه واستغفروه وويل للمشركين.
Allahu Akbar.
الذين لا يؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم كافرون. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم أجر غير ممنون. قل أئنكم لتكفرون بالذي خلق الأرض في يومين وتجعلون له أندادا ذلك رب العالمين. وجعل فيها رواسي من فوقها وبارك فيها وقدر فيها أقواتها في 4 أيام سواء للسائلين.
Allahu Akbar.
ثم استوى إلى السماء وهي دخان فقال لها وللأرض ائتيا طوعا أو كرها قالتا أتينا طائعين. فقضاهن 7 سماوات في يومين وأوحى في كل سماء أمرها وزينا السماء الدنيا بمصابيح وحفظا ذلك تقدير العزيز العليم. Manzo Allah na karatun ga duka yana zaune fa she jingina yana haka. Shi manzo Allah ya ce fa in a'radu, Faqul anzartukum sa'iqatan mithla sa'iqati 'adin wa Thamud. Balarabe ne yana ji, balarabe ne yana fahimta. Da manzo Allah ya ce fa in aradu shaytuma, ya kama manzo Allah ya rufe baki ya ce ya hankuri.
Allahu Akbar.
Azaban samudawan ba mu imani ba ya sauko. Ya ce Muhammadu don Allah kama bakinka, ka san ko ba komi mu duka larabawa ne wo. She ya ce, she manzo Allah ya ce shikenan, ya ce na ji. Ya ce to ayoyin ga kai musu, ka ce musu ban son kuɗi, ban son shugabanci, wanga akida, wanga da'awan shi sakona.
Allahu Akbar.
Shi yasa da sun yi shirka sun yi bid'a, do not compromise. Shi ka zo da ayoyi da Qur'ani ka tabbatar maulidi aikin banza ne, ba wani gyara. Da laya, da rubutu kaza ne, yanzu na yi kaza, da tarbi kaza. A tabbatar aikin banza ne har yanzu. Tabbatar Tijjaniya, aqidan Tijjaniya kafirci ne har yanzu.
Allahu Akbar.
Tabbatar salatul fati salatin banza ne har yanzu. Bai yi wa wai don sun taru sun ba da tsoro su yona she ka komo to a ka kauce, ka kauce, ka kauce, ka kauce, ka kauce. Sheti ya yi lam suka ce utuwa lafiya, ya ce ba kyau. Ya karanta min ayoyi ban taba jin magana mai daɗi kamar shi. Suka ce mun ce boka, na ce ba boka ba ne, ni na fi ku wayo, ba boka ba ne. Waka ne, ya ce waƙa. Yanzu kun ji wani utuba kaman kai wawan ga kace wai kai ka gane waƙa, ni ban gane ba. Ce maganar Muhammadu nan fa maganar tashi hankali ne, ba maganar wasa ba ne. Ya gaya min ma abin da ya fi na jiya. Sai suka ce to ya ka taso ka zo? Ya ce duba ya kai ma har ya ce fa in gaya muku in kuka bijire kuka kiya abin da aka yi makakanninku adawa sawan nan ya zo gare ku, in ba don na tashi na kama bakin shi kun san bai karya, an ya fi da abu faruwa yake yi.
Allahu Akbar.
Sannan lallike bakan shi sannan kuke zaune ga da ba kyau, ba kyau. Ku dai ku ƙyale shi kurun, ku bari yana shi ma mu yi namu.
Allahu Akbar.
Athabat ala din, dagewa. Da manzo Allah ya dage ba gashi musulmai duniya duka musulunci ba ne. Da ya bi da wani kuɗi da wani shugabanci. Yanzu aka kaje ka duk wani malami akwai siyasa, wani matsayin da yake so, shi yasa ya sai da sunna. Ba gane ba. Dan da na tambaya batun zuwa alaran wurin maulidi ne, shi aka foro mi wani su maganganu malam ba daɗi. Don Allah zan tambaye ku, shugabancin Ghana nawa ne ne? In Allah bai baka ba ka yi. Kai. Kukuwa kuke yi. Yanzu wanda zai shugabancin Ghana Allah ya zana shi ya kare. A kare 7 December ka ji kunya. Ka ta kuwa ka kare kuma ka yi shiru. Allah ya yi me? Ya yi ikon shi. Kuwanku bai daga shugabanci. Rashin kuwanku bai na da shugabanci. Allah ke na da shugabanci. Maluma sun rikice an sayar da tafiyan aqidatu ahli sunna wal jama'a. Yanzu yan bid'an ba su fada da mu. Da kai wazi sha ja da kunu wazi wani malamin sunna. Sha zuwa manna. In kaga sun fara manna wani malami ya ji ma sunna ciwo. Wallahi. Har malamin sunna na gaya da Malam Ahmad al-ilmu zinatul fata ya ce ni wani wazi akidan nan ni bai burge ni wo. To malam bai burge ka, kana ji mu muna cin gidanka ne? Ko mu sabon ka ne, ko mu yaran ka ne? Mu ba mu ci gidanka, ba kawo mu saboda kai ba. Mu ba kawo mu saboda kai ba, ba saboda kai muke addini ba. Muna addini ne mun kai kabarin an tambaye kamar rabbuka mu ce rabbi Allah.
Allahu Akbar.
Sannan ba tambayan mu kai. Yasa zuwa Alaramma wurin maulidi bai halatta maulidi. Ko da mutanen duniya duka su yi maulidi, maulidi bid'a ne.
Allahu Akbar.
Wallahi ko su dai sai maulidi, ranan ma maulidi zai fi zama bid'a. Wai mutanen Makka sun yi wo, ga mutanen Madina na yi wo. Wato ba in yan bid'a suka fara magana she jahilci na bayyana. Mutanen Makka ai Abu Jahl mutum Makka ne.
Na'am, hujja. Allahu Akbar.
Ai Umayya mutumin Makka ne.
Sosai.
Ai Abu Labi mutumin Makka ne. Amma su ne jagororin kafirai. Shi yasa aikin mutumin Makka ba addini ba ne, kitabu sunna ne addini.
Allahu Akbar.
Ya mugaffal.
Hujja.
Wai to ai maulidi Madina. Abdullahi Bubai bin Salul Madina ya tashi.
Dole.
Abdullahi Bubai bin Salul dan Madina ne. Kuma kaga Madina. In baka san Madina ba zo ka ji Madina.
Wa min ahli al-madina maradu ala an-nifaq la ta'lamuhum.
Allahu Akbar.
Mutumin Madina yayi munafunci, yayi munafunci, yayi munafunci har Allah ya ce a mutanen Madina ku gwanaye ne cikin munafukai wa'ansu.
Allahu Akbar. Hujja.
In suna yi shi ka san ba su san addini ba. Ba ga in shi ce ga wani malamin sunna ya zo wurin maulidi, sunan shi wayo. Sunna gaskiya ne, sunna na sayuwan kansa ne, sunna bai neman taimakon ni da kai. Eh, ko da mun ki addini, wallahi Allah ya ɗaukaka addinin shi.
Allahu Akbar.
Yasa ku bar ko jama'a, in Haji Umar yayi wani abu ko ba ka ba, ko kuma wani limamin mu yayi wani abu, ko wani malamin sunna mu yayi wani abu, Allah ya kiyaye. Bai bar wannan abin sunna ya karkace ko ya bar abin ya zama addini. Haji Umar da kanshi ya taba gaya mana, ya ce ba ni aiki na na yi kuskure na ba shi ke mai da sunna sunna ba, a aiki na daban, sunna kuma daban. Sunna gaskiya ne, Haji Umar na kuskure, sauran limaman duka na kuskure, kuma sun yi kuskure suna gane su gyara. Shi yasa bai yiwa wai wallahi to magana ya kare ga Alaramma, Alaramma muna rom da Alaramma. Shi Alaramma da kanshi da ke zaune wurin ya san bala'i, yana zaune da masu sunan shi ma na zafi, ya san yana cikin bala'i. Amma akwai abin da ya kawo shi wurinku wanda kuma bai samu wurinku har tashin kiyama. Wani malamin izala ya je wurin maulidi daga Abuja. Bagon da ya kaskanta bayan da ya fara wannan ba. Yasa ina son ku gane, da ku ko ba da ku ba, da mu ko ba da mu ba, Allah ya ɗaukaka addinin shi.
Allahu Akbar.
Huwa alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyuzhirahu ala ad-din kulli walau kariha al-kafirun. Wani ya ce walau kariha al-mushrikun. Yasa inda muka kai ga in ba mun dage ba, wallahi shi mutane ga sun fi mu da muka addini. Wallahi yanzu za a yi maulidi rana Asabar ga Allah kiyaye kar wani malamin suna je baro aiki. Ku ta addu'a, domin ba mu yi musu addu'a ba, wani bai jin gan an yi addu'a an Allah ya karɓi addu'an shi, Allah ya bari yayi wani ciwon kai, ko bayan shi yayi ciwo shi ya zauna gida, saura gida. Wani da na gani wai shekaran da maulidi ya samu karbuwa wo, she na ce a barin jan duba lafiya, she na ga ashe masu kewaye garin nan suna tumatuman nan sun bar wani yayi shigan Ahlus sunna, ya sa guntun wando har nan gan shi, she ya sa gemu, she ya riƙa kuma littafi, she yana tafiya, wato Ahlus sunna ya zo maulidi, suna izgili wai ya kan wai ga kamfani ya zo maulidi. Kaga gemun nan waye ce a bar gemu, waye ce a sa guntun wando? Shi yasa yanzu izgilin ga wa ake wa? To wanga izgilin Allah na ga mu wanda suka taba yin wanga. Wala in sa'altahum la yaqulunna innama kunna nakhudu wa nal'ab. Kamar da suke wasannin nan, insha Allah ce kul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un. Da Allah, da ayoyin Allah, da manzo Allah ya bar gemu kuna izgili da gemu, manzo Allah ya bar guntun wando kuna izgili da shi. Insha Allah ce la ta'tadhiru, babu wani ba da uzuri a ce wasa ake yi. Qad kafartum ba'da imanikum, kun kafirta.
Allahu Akbar.
Wanda ayan ga ta sauka kansu fa haifafun Madina, balantana kai dan Abuja da kuma shi da Accra. Sa addini ya kai in ba mu yi hankali ba ba kyau. Wallahi yanzu haka yana da ban tsoro. Kowane almajiri ya je jami'a ya zo yana so ya kawo sabuwa. Kaga almajirai suka je jami'a suka zo, irin wanda ke da ra'ayin nan ya zama sabon ba annabi cikin kuma shi zai kawo sabuwa. Wani na fara, wani malami ina girmama shi sosai, yana faman ya jawo hankali na, wallahi Anas kaza kaza, na ce ba ni kan san ka fa an min tarbiyan sunna fa, wanda min tarbiyan sunna ya haife ka kai.
Allahu Akbar.
Inda ni na tashin nan ba na zo neman komi wurin ka ba ne, ba na zo ni da kai mu yi komi ba ne, na zo ne kurun saboda soyayyen sunna muna tare, ba ka iya ka fidda ni kan tafiyan sunna.
Sam.
Mu mun sha tarbiya Darul Hadis.
Wallahi.
Abubuwan da malumman Darul Hadis suka yi na tafiyan sunna, gudanmu in ka yi shi rana guda wallahi kuma shi ya yi kodi.
Sosai.
Nan ga su mala Awal maganar da suka yi da su mala Abbas da su Sheikh Taufik da su wane, maganganun da suka yi wurin wa'azi na guda, wa'azin da suka yi rana guda, sun yi wa'azi shekaru 20, amma wa'azin su guda yanzu muka buga kuma shi ya yi zafi.
Sosai.
Kowa bai yi yanzu, kowa ya zama mata. Kaga wanda suka taka rawan gani da su ma sun zama wani abu daban.
Ta sani roƙon Allah na nake yin irin wannan zamiyan nan, kada Allah ya sa ya kama ni. Allah ka kiyaye da wannan zamiyan nan.
Amin.
Allah ka kiyaye da wannan zamiyan nan. Wai yanzu ana fama yanda za a same mu mu zama irin su. In dai haka ne wallahi kowa ya tafiyan shi.
Kawai.
Na ransa da Allah, in dai kan sunnan gane za a sake, kowa ya yi tafiyan shi kawai.
Wallahi.
Don mu ba mu sakewa.
Sama.
Wallahi kan wanga ba, duba ko da Ahlus sunna mu sai mu kade daru hadis ba ruwan mu. Ni ba ruwa nawo. Wanda zai tafiya tafi, mu na nan.
Allahu Akbar.
Zai tafiya tafi. Dama tun da can ba kowa aka zo aka gamu.
Haka ne.
Allah ce wazkuru idh antum qalilun mustad'afuna fil ard takhafuna an yatakhatafakum an-nas fa'awakum wa ayyadakum bi nasri wa razaqakum min at-tayyibati la'allakum tashkurun. Insha Allah ce bari ga muku fa, ya ayyuhallazina amanu la takhunu Allah war rasul wa takhunu, la takhunu Allah war rasul wa takhunu amanatikum wa antum ta'lamun. Shi yasa ba mu shirya mu compromise ba, har cikin tafiyan sunna ba mu compromise. In wanga da'awan zai raba mu, to da shi ya gama mu, in zai raba mu ma ba laifi ba ne.
Kawai.
Shi yasa in kana da ra'ayinka ban hana ka ba, mu ma muna da ra'ayinmu, ba kai saka hana mu ba insha Allah.
Allahu Akbar.
Bai sa kuwa babba ya zage mu, wani kowa ya zage mu, ba ruwan mu, mun komo mu yi wasan.
Insha Allah.
Allah nuna muna gaskiya ba mu ikon bin gaskiya, ya nuna muna karya ba mu ikon nisanta game da barin karya. Ya Allah kada ka gwama samu na karya da gaskiya, albashi mu rasa wanda za mu kama. Akwai dan mu Abdul Halim bai da lafiya, da yanzu shi ke fama yana ɗaukan karatun ga wani ya buge shi daga nan, amma ya samu lafiya har ya je gida. Da ina roƙon kun mun kare khutuba mu je mu gaishe shi, mu samu ladan ziyaran mara lafiya.
Insha Allah.
Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma inna nas'aluka imanan kamila wa yaqinan sadiqa wa qalban khashi'a wa tawbatan nasuha wa tawbatan qabla al-maut wa ra'atan 'inda al-maut wal 'afwa 'inda al-hisab wa nas'aluka al-jannata wa na'imaha ونعوذ بك من النار يا رب العالمين.
Amin. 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 Amin.
لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين.
Amin. Amin.
نستغفرك ونتوب إليك ولا حول ولا قوة إلا بالله.
Amin.
اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم وبارك على محمد النبي الأمي وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد.
Amin. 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 Amin.
سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت.
Amin.